Mu a Kano, mutanen Kano ba za mu yadda ba, ba mu karɓi wannan hukunci ba, kuma ƙarya ne, son zuciya ne, ya saɓa wa doka, ya saɓa wa ƙa'ida. Muna kira ga mutanen Kano maza da mata, wannan hukunci kada su karɓe shi, kada su yarda da shi. Su fito su bi hanyoyi na doka, su nuna ƙin amincewarsu ta hanyar yin jerin gwano, zanga-zanga ta lumana. Wani al'amari ne mu ake mana a jam'iyyar NNPP mutanen jihar Kano wanda ya wuce shari'a, magana ce kawai ta siyasa. Tsoma baki ne kawai na gwamnatin tsakiya, gwamnatin jam'iyyar APC wadda Tinubu yake jagoranci. To muna kira ga gwamnatin APC da Tinubu da 'yan barandansa cewar ƙasar nan ba tasu bace. So irin wannan shine abin da APC ta tasawayi take son ta mayar da Najeriya jam'iyya guda ɗaya.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
To gaskiyar al'amari, mu 'yan jam'iyyar NNPP, 'yan Kwankwasiya, wannan hukunci da kotun ɗaukaka ƙara ta yi ba mu karɓe shi ba, ba mu yarda da shi ba. Hukunci ne wanda ya saɓa wa irin hukunce-hukunce masu kama da wannan namu wanda kotunan ɗaukaka ƙara suka yanke hukunce-hukunce a kansa. Irin wannan hukunci hatta a kotun ƙoli, wato Supreme Court, ta yi hukunci tsakanin Peter Obi da jam'iyyar PDP, inda ta ce ikon yin maganar takara ko ɗan takara ko ɗaukar nauyin ɗan takara party issue ne, al'amari ne kaɗai da ya shafi cikin gidan jam'iyya. To amma mu al'amarin jihar Kano sai muka ga abin ya zama daban. An yi irin wannan hukunci a Kaduna, iban ko jiya jiyan nan a Cross River, irin wannan hukunci muka ga kotunan ɗaukaka ƙara sun yi hukunci. Mu abin da muke kallon sa wani al'amari ne mu ake mana a jam'iyyar NNPP mutanen jihar Kano wanda ya wuce shari'a, magana ce kawai ta siyasa. An taɓa ƙaƙa mana gwamnati wadda mutane ba ita suka zaɓa ba a shekara ta 2019. Mutanen Kano sun dawo sun zaɓi jam'iyyar PDP, sun zaɓi Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamna. Aka nuna ƙarfin gwamnatin tsakiya, aka tilastawa mutane, aka ƙirƙiri wani abu da aka kira inconclusive, aka sanya gwamnati wadda ba jama'a suka zaɓe ta ba, wadda ta saɓa wa tsarin demokradiyya. Suka mulki mutane, suka aikata abin da suka ga dama, suka yi taɓargaza tsawon shekara 4. Yau kuma Allah cikin ikonsa mutanen Kano sun fito maza da mata, kwansu da kwarkwata, sun zaɓi ra'ayi a bisa aƙida, sun zaɓi jam'iyyar NNPP, jam'iyyar da Abba Kabir Yusuf yau takara a matsayin gwamna, ta samu rinjaye gagarumi, aka zaɓe ta da ƙuri'a miliyan 1 da dubunnan ɗarurruka. Aka zaɓi jam'iyyar mai mulki ta APC da ƙuri'ar da bata gaza 800,000 da wani abu. Amma haka kurum aka ƙirƙiri wani zance cewar wai shi ɗan takararmu na gwamna wanda ya zama gwamna, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wai ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne. Kuma abinda dokokin ƙasa suka ce, mutum ba zai shiga zaɓe ba sai ɗan jam'iyya ne ko wanda sponsored by a political party, wani jam'iyyar ta ɗauki nauyi ta gabatar da shi. To a gaya mana yaya aka yi Abba Kabir ya cike fom na jam'iyyar NNPP, jam'iyyar NNPP ta yi masa screening, ta tantance shi, ya shiga primary election, wato zaɓen share fage a jam'iyyar NNPP, ya tsaya mata takara, duk ba ɗan jam'iyya ba ne? A garin kaba kaba ake koko a garin mahaukata? Wannan shari'o'i da ake tsoma baki ne kawai na gwamnatin tsakiya, gwamnatin jam'iyyar APC wadda Tinubu yake jagoranci. Muna kira ko kuma muna gargaɗi da jam'iyyar APC da shi shugaban ƙasa Tinubu. Tarihi a Najeriya, muna da girmanmu, muna da wayanmu, mun san abin da ya faru a shekarar 1983, lokacin da NPN ta yi mulki, zaɓe na biyu, ta ƙwaci jihohi ƙarfi da yaji, ta ƙwaci jihar Oyo, ta ƙwaci jihar Ogun, ta ƙwaci jihar tsohuwar Bendel, wanda Professor Ambrose Alli yake gwamna a lokacin, wani Samuel Ogbemudia ya kayar da shi. Ta ƙwaci Anambra, CCO ne ya kada Chief Jim Nwobodo. Ta ƙwaci jihar Adamawa, Bamanga Tukur ya kada tsohon gwamna na wannan lokaci, Abubakar Barde. So irin wannan shine abin da APC ta tasawayi take son ta mayar da Najeriya jam'iyya guda ɗaya. To muna kira ga gwamnatin APC da Tinubu da 'yan barandansa cewar ƙasar nan ba tasu bace, kuma irin wannan dalilai shine yake gayyato a shekarar 1983 cewar NPN tana kama karya, tana son ta tilasta mutane mayar da ƙasar jam'iyya ɗaya aka suka shigo. So wannan muke gujewa mu a Kano, mutanen Kano ba za mu yadda ba, ba mu karɓi wannan hukunci ba, kuma ƙarya ne, son zuciya ne, ya saɓa wa doka, ya saɓa wa ƙa'ida. Muna kira ga mutanen Kano maza da mata, wannan hukunci kada su karɓe shi, kada su yarda da shi, su fito su bi hanyoyi na doka, su nuna ƙin amincewarsu ta hanyar yin jerin gwano, zanga-zanga ta lumana wadda doka ta yarda da ita, su nuna ƙin amincewarsu da wannan hukunci na son zuciya, shari'ar magribi da wannan kotun ɗaukaka ƙara ta yi. Mutane za su iya gani cewar tsoma baki ne, domin ga kwafi, certified copy, wato yardajjen hukunci wanda shari'ar kotun ɗaukaka ƙarar nan ta yi, ta ɗau gaskiyar al'amarin nan, ta kori hukunci na ba daidai ba da kotun tribunal ta yi, ta ce har ma a biya gwamnan mu na jam'iyyar NNPP, Injiniya Abba Kabir Yusuf, taron miliyan 1, ta tabbatar masa da nasararsa, ta kori zancen cewar maganar jam'iyya, shiga jam'iyya ko rashin kati ko waye, matsala ce ta cikin gidan jam'iyya, wato abin da ake kira pre-election matters. Amma mu sai gashi an zo an kaka mana, an mana wannan. To wannan ba mu karɓe shi ba, mu yarda da shi ba.
Kun bayyana cewar ba ku yarda da wannan hukunci ba. Kun ɗaukaka ƙara zuwa kotun Ya kuke kallon yadda za ku iya fuskantar wannan ƙalubale, tun da matakin farko ba ku samu nasara ba, mataki na biyu ba ku samu nasara ba?
koli.
Akwai wasu hujjoji da kuke ganin cewar za ku yi ƙugu da
Yadda muke kallon abin shine idan dai ana son ɗorewar demokradiyya a Najeriya, to sai an dawo kan daidai. Babu dalilin da mutane za su sha rana, su sha wuya, su sha gumi, su fito su zaɓi ra'ayinsu. Ita democracy fassarar ta a government of the people by the people. Babu dalilin da mutum miliyan 1 da dubu ɗari da kaza za su zaɓi gwamnati ta ra'ayinsu wanda suke so. Wasu mutane kawai da sunan alƙalai su uku su zauna a kotu su hana, su haramta mutane wannan iko na zaɓin abin da zuciyarsu take so. Wannan ya saba ƙa'ida. Demokrasiya, mutane sun zaɓi abin da suke so ya mulke su, kuma a ba su dama. Wannan abu da kotuna na ɗaya da na biyu suka yi ba gaskiya ba ne, ba mu yarda da shi ba. Kuma musamman kotu ta biyu, ai gashi kotun hukuncin na gasken wanda aka yi, wanda kotun za ta karanta shi aka bamu da muka nemi kwafi don mu ɗaukaka ƙara. Amma tsoma bakin wasu masu iko a jam'iyyar ANNP APC a gwamnatin tsakiya, gwamnatin tarayya, ta hana su karanta wannan hukunci, suka zo suka karanta hukunci da baki, wanda da aka nemi su ba da rahoto kwafi na gaskiyar abin da suka karanta, suka ba da abin da suka rubuta a jiya da dare wanda za su karanta yau da safe. Wannan shi yake nuna maka cewa ba shari'a ake ba, wasu mutane ne a gwamnatin Ahmed Tinubu, gwamnatin APC, suke shuka abin da suka ga dama, suke yin abin da suka ga dama, kuma ba za mu yarda da shi ba. Muna kira ga hukumar shari'a ta Najeriya, wato Judicial Service Commission, da su gyara martaba ta shari'a da alƙalan Najeriya, domin in ba haka ba talaka zai cire tsammani, mutane za ma su yanke ƙaunar cewar mai amfanin shiga zaɓe, da ka shiga zaɓen gara kai zaman ka, an wanda ya cin ka je ka kai shi alƙali ya baka ya ce kai ne gwamna ko kai ne kaza.
Wasu za su ce tun da ka ce kuna zargin jam'iyyar
APC, ba zargi ba ne ba, gashi nan ta yi a Zamfara, ta yi a jihohi duka.
Kamar kusancin da tsohon gwamna Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake da shi da kuma Bola Ahmed Tinubu, ta yaya kake tunanin
Ba su da wani kusanci, hanyar jirgi daban, ta mota daban. Nassin ya haɗa Bola Tinubu da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Mu 'yan jam'iyyar New Nigeria People's Party ne. Bola Ahmed Tinubu shine ɗan takara kuma shine zama shugaban ƙasa a jam'iyyar All Progressives Congress, jam'iyyar APC. Abinda mutane suke kaddarawa kusanci shine da ya ci zaɓensa, sauran jam'iyyun hamayya wanda suka yi takara da shi sun kai shi kotu. Mu kuma ba mu je kotu ba, domin mun karɓi cewar an yi zaɓe, alƙalama sun nuna mutane sun yadda su zaɓi jam'iyyar APC ta shugabance su, mun ba da dama, ba mu da dalilin damuwar sai mun tafi kotu mu mun kai ƙara. Wannan ita ta sa ake ganin muna da wani kusanci. Ba mu da wani kusanci da shi ko musƙala zarratin, hanyar jirgi daban, ta mota daban.
Ana raɗe raɗin cewa wasu daga cikin 'yan majalisun ku na NNPP a Kano suna tattaunawa ta ƙarƙashin ƙasa domin juya muku baya su koma APC.
Nauyi ban sani ba, ya kamata ku ne 'yan jarida, idan kun san wannan sai ku gaya mutanen da suka zaɓe su cewar an zaɓe su a jam'iyyar NNPP kuma suna tattauna da APC. Amma ni a sani na, mu 'yan jam'iyyar NNPP mu 26 har yanzu 'Yan jam'iyyar NNPP ne, muna nan muna biyayya ga tsarin jam'iyyar mu ta NNPP, kuma muna biyayya ga jagorancin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Muna kuma wakiltar mutanenmu da suka zaɓe mu daga mazaɓu don mu yi musu wakilci a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP Kwankwasiya.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
a zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na ci ta, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.